Allah shi taimake ka, malam.
Amin. Ya gida, ya ƙoƙari, ya himma?
Allah, alhamdulillah, ban dai laifi ba ko na bugo cikin dare haka?
Ba kai laifi ba, ba komai insha Allah.
To ai ko na gode.
Kanu da
To da farko dai ina dai ƙara ba da haƙuri, zai yi alƙawari ban cika ba, amma dai zan cika da izinin Allah.
To babu komai, Allah ya ba da izini.
Eh, to amin. Sai kuma dai ɗan ƴan tambayoyi haka dai da nake son ɗan yi a gurguje.
To Allah ya ba da ikon amsa, Allah sa na sani.
Ha, ga wata malam, ayin Allah yadda.
To Allah ya yarda.
Yawa yawa, ga mata malam, da yake ka san ina dai ta sauraron kasasuwa kuma ina kallo.
Eh, haka.
To wani ya fita malam, menene ainihin fassara ta zalika? Saboda akwai inda aka ce zalikal kitabu.
La raiba fihi, sura 2 Bakara aya ta 2 ba?
Yawwa, akwai kuma haza kitabu ko?
Eh, akwai haza hudan.
Eh, haza hudan, to shine.
Haza kitabun mubarak anzalnahu mubarakun. Akwai kuma haza bayanun linnas cikin Al sura 3 aya 138, haka yake.
Yawa, to shine, to ni zalika din da haza din fassara su nake son in sani da yake dai.
Kafin fassarar su, dukkan matsayin su ɗaya ne a matsayin ismul ishara grammatically. Ka gane, in za ka duba na wato dukkan su sunan su ismul ishara, wato a turance, inda kai dan boko ne zaka fi ganewa, su ake ce ma
Eh, kware.
Demonstrative pronoun.
Tip Pronoun, kware.
Demonstrative pronoun.
Demonstrative pronoun.
This, That, those, yawa, these.
that, this, those.
That's very good. In ka ce zalika, wato shine kamar ka ce that you are talking about one thing which is far
from you that you cannot touch ba.
Yes.
Far.
That is a book. Zalikal kitabu. That is a book. Kaga in ka ce that is a book, I mean it is not near, it is far from where you are talking. Haka ne ko?
Haka ne.
To shine zalika. In ka ce kuma haza, this, abin da yake closer to you.
This.
Haza, this. Kamar ka ce this is a book, it may happen gashi a hannunka ma. In ka ce this is a book, wannan littafi ne. A gane?
Na gane, na gane. Wanda za ka iya taɓa, yana kusa da kai.
Yawwa. So muƙarana ɗin ta yadda abubuwan suke shine, kaga in sura 2 verse 2 ya ce zalikal kitab, that is a book. In sura 10 verse number 37 ya ce wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Kayan?
Na'am, haka ne.
To sannan in sura 17, suratul Isra'i, verse number 9, anan kuma sai ce inna hazal qur'an, verily this Quran, kaga is closer to you. يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. So in essence dai, ذلك اسم الإشارة ne, هذا اسم الإشارة ne. The only difference is ذلك referring to something that is far, هذا referring to something that is haka yake.
That is near Or close.
Eh, haka yake.
So yanzu kamar wancan suratu verse 2 din.
Yes.
Ita zalikal kitabu, wancan littafin kenan za a ce?
Eh, wancan littafin.
Amma dai ana referring to shi dai Qur'an din.
Qur'an dai ake referring to. Akwai abubuwa guda biyu idan muka kalli Balarabe ko kuma literature na Larabci, wato a adab nasu, irin yadda suke yin hirarsu tun kafin zuwan addini, za ka ga gashi abu kusa ike da kai physically, za ka iya taɓa, but idan ya zamanto it is far from your reach, ka gani, to sai su amfani da ismul ishara na zalika, a riƙa amfani da demonstrative pronoun Ko demonstrative adjective wanda yake nuna nesa. Kaga, bari in baka misali. Sai kasance ga ka ga wata mota ta naira miliyan 15, ga shi ka iya taɓa ta, amma ba ka da jarin naira 100,000, kuma ba ka da naira 15,000 a aljihunka, ba ka da 20,000 a account, ba ma ka da account ɗin na banki. To kaga a lokacin nan in za ka yi zance dangane da motar nan, ka danganta ta da kimar ka da kimar ta, a Larabci sai ka ce waccan motar ga ta kusa da kai, amma it is very far from you, ta yi nesa da kai. Haka ne ko baka ba?
Haka ne, na fahimta.
Sai kenan Bahaushe ma yakan ce wutsiyar raƙumi wai ta yi ne ma?
Nisa da ƙasa.
To amma in ka kallace ta suke ai ba ce nisa da ƙasa ba, dan da ya kwanta ai taɓa ƙasa ma take.
Ƙwarai ma ko kwanciya ma take da sun.
To ka gani, to kaga irin wannan, irin yadda masu yaren suke amfani da yaren su, wato Alkur'ani a daidai lokacin da mutanen da ba su yadda da shi ba, ka gane, za a yi musu magana dangane da shi, sai a riƙa nuna musu ni irin nisanta da daga littafin.
Nisa.
Sun nisanta daga littafin, to amma gashi kuma kusa da su, gashi ana karanta musu yaren su ne, sun iya yaren, gashi a rubuce za su iya tabawa, amma ya yi nesa da su saboda ba su yarda da shi ba. Sai aka ce da su zalikal kitabi, wancan littafin, tunda ya musu nisa, sai aka ce la raiba fihi, ko?
Babu shakku.
Babu shakku a cikinsa. Ana magana da waɗanda suke da shakka a kansa, tunda suna da shakka Ya kaga nesa suke da su, ko?
Waɗanda suke shakka. Ƙwarai ma ko.
Amma in ka ci gaba ce zalikal kitabu la raiba fihi, kuma sai aka ce hudan.
Hudan lil muttaqin.
Qur'ani Shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah.
Shiriya ne.
To in ku ya zamanto shiriya ga masu tsoron Allah, kaga masu tsoron Allah sun yi imani da shi, ba nesa yake da su ba, ko?
Ƙwarai ma.
Inda kusa yake da su, an ce masa shiriya, shi sa sai aka ce wa haza kitabun anzalnahu mubarakun. Sannan a sura ta 17, suratul Isra'i, izu na 32, daidai aya ta 9 kuma sai ce inna hazal qur'an, lalle wannan alqur'ani ya hadi, yana shiryarwa. Shi yasa aka ce masa hudan lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Alqur'ani haza ne, kusa yake da waɗanda ba su yarda da shi ba, zalika ne, nesa yake da su.
Na'am, to na gamsu.
Ka gane da
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To sai kuma tambaya ta biyu, gafarta mala.
To ita ma Allah ya
Wata akwai inda Allah zai ce ya haramta abu kaza.
To.
Kamar wajen maganar nama mataccen da jini da naman alade.
Sura 2, Bakara, aya 170 zuwa 172. Sai Sura 5, Ma'ida, aya ta 3. Sai sura 6, Suratul An'ami, aya ta 145 a izu na 46. Sa'annan Suratul Nahl, sura 16, aya 113 zuwa 114.
Yawa, to kai. Da harrama harrama ne ko?
Da akwai ɗaya hurrima, wato sura 5 aya 3, hurrimat alaikumul maitatu, wadda kuma Yes, haka yake.
Eh, hurrimat. Na'am. To shine nake son in gane, to me ke bambancin an haramta da an hana?
Duk ɗaya ne.
Akwai inda Allah zai ce an yi hani. Kamar ga misali idan aka zo maganar irin su shan giya da sauransu, ai ina ganin magana hani ake, korewa ake.
Eh, a'a, wato da abin yake, ka gane?
Na'am.
Idan ka ce hani, hanyoyin da Allah yake bi gurin haramta ko hana abu, ba kuma Allah kawai ba, Balarabe, hanyar da Balarabe yake bi in zai haramta abu ko ya hana abu, to hanyoyin suna da yawa. In ka ɗauki Ƙur'ani alal misali, kaga kai tsaye in ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, kai tsaye wato abin sani kawai Allah ya haramta muku cin mushe, waddama da jini, wala hamal khinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairi, da abin da aka baza shi ba da sunan ba dan Allah ba.
Allah.
Allah.
Na'am, haka.
Kaga wannan haramci ne kai tsaye. Yace kuma qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizqi, haka ne ko?
Haka.
Kai tsaye zai ce ya haramta. To a wani gurin kuma ba zai kira kalmar haramun din ba, sai Ya hana. Yace Misali kaga ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, ya ce wa yanha, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa yanha anil fahsha'i, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, ya ce kuma wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruna.
Kamar ina?
Ya hada abubuwa guda uku ya haramta, yayi umarni, ya kuma hada abubuwa guda uku ya hana.
Wato kamar menene ya hana?
Shi ne ai inna Allah, lalle Allah, ya amuru bil adl, yana yin umarni da ai adalci. Kaji ɗaya?
Na'am.
Yace wal ihsani, da kuma kyautatawa. Kaji biyu? Yace wa ita izil qurba, da kuma baiwa ma'abota kusanci, ɗan uwa na jini, a taimaka musu, a basu. Sai kuma ya koma ya hana abubuwa guda uku, ya ce wa yanha, kuma Allah ya hana anil fahasha'i, ya hana alfasha, wal munkari, da abin ki. Sai ce kuma wa yanha anil fahasha'i wal munkari wal baghi, da kuma zalunci. Sai ce ya izukum, duka wannan Allah na muku gargaɗi ne, la'allakum tazakkaruna, ko kwa wa'azantu. Wannan a cikin suratul Nahl kenan. Suratul Nahl ita ce sura ta 16, daidai kan aya ta 90 daidai. To kaga wannan wani nau'i kenan na in Allah zai hana abu. Ka gane wannan?
Na fahimta, na fahimta.
Can ya ce ya haramta, nan kuma ya ce ya hana. To ga wani nau'in kuma again, in yana son ya hana, sai ya ce da mu wala, kawai sai ya ce kada, don't do that, don't do kaza. Alal misali, ka ɗauki suratul Isra'i, sura ta 17 kenan ba? Ita daga daidai kan aya ta 22 sai ita la taj'al, kada ka sanya ma'allahi, tare da Allah, ilahan akara, wani abun bauta na daban. Cewar kada ka yin hani ne, bai ce haramun ba, bai ce ya hana ba, amma da yake don't do this kenan ba, ka gane?
Haka ne.
Sai ce fataka uda mazmuman makazula. Sannan wani lokacin kai tsaye zai, idan zai yi umarni, ba zai ce kamar inda ya faɗa a can gurin inna Allah ya amuru, Allah na umarta ku da ku yi kaza. Kawai sai ya kawo commanding tense, ya kawo fi'ilul amri da ya ce aqimis salata liduluki shamsi a sura ta 17, suratul Isra'i, aya 78. Kawai ta yi aqimis salata, ka tsai da sallah, liduluki shamsi, idan rana ta bar tsakiya. Kaga wannan bai ce ya umarce ka ba, kawai ta yi kaza, nan ma umarni ne. Ka gane?
Na'am, na fahimta.
Wani lokacin idan Allah zai hana ka abu kuma, ba sai ya ce ya hana ka ko ya haramta ba, ko kuma ya ce da kai don't do kaza, kada kai kaza. Sai ya ɗauko labari na wasu mutanen banza, in ya ba da labarin sai ya faɗi sakamakonsu, sai ya faɗi ƙarshensu bai kyau ba. A nan gurin yana hana ka kada kai aiki irin na waɗannan mutanen da ya baka labari.
Za ka ɗauki
Ya kawo zancen Adawa, yadda suka kafirce wa saƙon da Annabi Hudu ya kawo musu, ya kawo labarin Samudawa
Samudawa, duk na ji karatu.
Cewa saƙon da Annabi Salihu ya kawo musu, ya kawo labarin Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da rundunoninsu, da irin yadda suka kafirce wa saƙon da Annabi Musa da Haruna suka kawo musu, ya kawo labarin mutanen Madayana da yadda suka kafirce wa saƙon da Annabi Shu'aibu ya zo musu da shi, haka mutanen Annabi Lutu, haka mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Nuhu. Duka wannan in ya kawo labarin, ya kawo yadda suka kafirce, ya kuma la'ance su ko ya nuna yadda ya halakar da su, to hani ne gare mu, ni da kai da yanzu Qur'ani ya zo mana, wato kada Yawwa, kada mu yi ɗabi'a da halaye da ayyuka irin nasu, don kada irin abin da ya same su ya same mu.
wanda ya imani. Haka ne.
Shi ma hani ne. Wani lokacin kuma sai Allah ya ba da misali, ba wai an yi abin ba ne, sai i kawo scenario. Alal misali, a Bakara da yake masaluhum ka masalin ladhi da nara, misalin kamar mutum ne ya hura wuta, ba wai an yi mutumin ba ne, no, ka masalin ladhi da naran, kamar ka ɗauka wani ne ya kunna wuta, falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruna.
Nan ma Allah na nufin ka guji ɗabi'a irin wannan. Ka gane wannan? To hanyar da Allah yake bi ya hana abubuwa suna da yawa a cikin Qur'ani. Yawan nazarin Qur'ani shi zai sa ka iya gane, okay, nan Allah hani yake yi, nan Allah umarni yake yi. Ko kuma Allah yana son ku yi abu, ba zai ce kai tsaye abu kaza ba, ko ita ya umarce ku da ku yi abu kaza. Sai ya ɗauko labarin mutanen kirki kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Saleh, kamar Annabi Isa, Annabi Shu'aibu, ya baka kamar Ashabul Kahfi, mutanen da suka je kogo, ya ɗauko labarin mutanen kirki ya baka, sai ya ce sakamakon su yayi kyau, ƙarshen su yayi kyau, sai ya yabe su. Yaban da i musu kaɗai ya isa ya zama jan hankali da umarni gare mu, ni da kai, mu koyi da irin waɗannan mutanen. Ka gane? Yawa, to haka.
Yawa, to alhamdulillah. To yanzu gafarta malam, ka dai san mu dai ba, ni dai ba ilimi gare ni ba ƙwarai.
Kana kai
ko mun dan yi ƙarfi wajen boko.
Ka ce ba ilimi gare ka ba, wannan tambayoyin jahili ya isa ya wannan tambayoyin? Ai daga cikin tambayoyin ka yi karatu, ka fuskanci abubuwa da dama, shi yasa kake son ka ƙara faɗaɗa iliminka, ka ƙara samun haske, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne ga. To shine, to ka san dai watan da na ɗan tsaya haka na ina sauraron karatu na kuma ina aunawa. So ni kamar yadda na fahimta, zo dai ni fahimta ce ta ina questioning kaina, kamar philosophy ne.
Okay, philosophy, yes.
Yawa, ina questioning ɗin kaina. Sai na ga a inda Allah ke haramta abu, da inda za ka ji an ce ainihin an haramta, an haramta. To za ka ga, sai na ga kamar yawancin ayoyin za ka ga akwai sauƙi yana iya yaso. Da misali, an haramta cin mushe, jini, naman alade, da wanda ba a halatta ba, a wanda ba a yanka ba da sunan Allah. To amma kuma can sai aka ba da condition na cewa to ga condition ɗin kuma da zai iya kamawa a ci, kamar mushe. Irin yunwa.
Yunwa ta kan sa dukka guraren guda huɗu na kawo maka. Duka an kawo, kaga aka ce famani turra gaira bagin wala adi. Can kuma aka ce fi makhmasatin gaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. In a samu mutum ya tsinci kansa a cikin matsananciyar yunwa wacce watakila za ta iya kai ga ko ya mutu da sauransu, to an yadda abubuwan da aka haramta din zai iya cin su bisa gwargwadon abin da kada zai ƙetare iyakar Allah. Ka gane?
Na'am.
Yes.
Ina fahimta. To gafata malam, to sai na ga amma kuma duk inda aka ce an yi hani, to shi kuma babu condition wanda zai sa wannan abin a yi shi. In Allah ya ce ya hana, ya hana. To shi ne nake ganin kamar a shi haramtawa yana iya zo da sauƙi, amma shi hani duk inda aka ce an hana, an hana. To shi ne nake ganin ko haka ne wannan tunanin da ne.
To, wato akwai abubuwa guda biyu da ya zama dole sai ka lura da su, ka gane ko? Yawwa, ka san kace duk inda, ko?
Na ɗaya haka ne.
To idan kace duk inda, wannan ya nuna ka karance Qur'ani ga baki ɗaya, ka ware duk ayoyin da aka yi harrama harrama. Ka yi ɗin kuma?
A'a.
To idan ba
Shi ne.
Idan ba kai ba, bari in baka gurare kaɗan. Na farko, shi lafazin na haramtawa yana da yawa. Alal misali, in ka duba sura 2 Bakara, aya ta 85. Kana ji da kyau?
Ina ji.
Sai ce bayan yayi alkawari da bani Isra'ila a aya ta 84, wa iza akazna misaqakum la tasfikuna dima'akum, mun yi alkawari da ku kada ku zubar da jininku, kenan kada ku kisan kai ko? Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku fitar da kawunan ku daga gidaddajin ku, ba dalilin da zaka kori mutum daga gidansa. Yace summa aqarartum, sannan kuka tabbatar, wa antum tashhaduna, kuna masu ba da shaida. Ka gane?
Na'am.
To a aya ta 85 sai ce summa antum haula, sai gashi ku ɗin nan taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunan naku da aka hana ku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wani ɓangare daga cikin ku daga gidaddajin su. Tazaharuna alaihim, kuna taimakon juna a kansu, bil ismi, da zunubi, wal udwani, da ƙetare iyaka.
Sannan wa in ya'tukum usara, in wasu bayi kamammu suka zo muku, tufaduhum, sai gashi kuna fansarsu, wa huwa, alhalin fansan nasu da kuke yi, muharramun alaikum ikrajuhum, haramun ne akan ku ku fitar da su. Kaga kalmar haramun aka yi amfani da ita, amma ba a kawo ku fitar da su, su bayin haramun ne ku fitar da su.
fitar da
Kaga wannan haramcin ba a kawo wani surplus aka nuna cewar kuma akwai yadda za a yi a ba ku damar wannan abin da aka haramta muku na fitar da bayi ba. Ka ji ɗaya? To, irin waccan da ka kawo kuma da nace sura 2 verse 173, inna ma harrama alaikum al-maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri llahi, ita an ce fa man turra ghayra bagin wala adin fala isma alaihi. Ita in aka samu larura kwa iya cin abin da aka haramta muku din. Ka ji wannan? Idan ka zo Bakara sura 2 verse 275, aya ta 275, sai Allah ya ce, nan ma ka ji kalmar haramun din, yace allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba, illa kama yaqumu allazi yatakabbathu shaytanu min al-mas, sai dai kamar wanda zai tashi irin kamar mutumin da shaidanu suke fusgarsa daga shafa. Zalika, wannan sai Allah ya ce bi annahum, saboda su din, qalu, sun ce, innamal bai'u mislur riba, shi sayarwa da kaya kamar riba ne. Sai Allah ya ce ba haka bane, wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta sayarwa, wa harrama riba, ya haramta riba. Kuma kaga shi ma kalmar haramun ya kawo a nan, kuma bai taɓa ba da ƙofa ta inda riba za ta zama halaliya ba.
Matsalar da mutum zai shiga.
Ƙwarai da gaske kuwa. Kaji wannan? To sannan sai kuma
hadisi dai ne.
Yawa, akwai wani guri irin wancan ɗin da ka faɗa, in ka duba Ali Imran sura 3 aya 50, lokacin da Annabi Isa ya zo, shi kuma sai Allah ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya. Isa yake ba su labarin ni ne gaskata abin da ya zo kafin na zo ne, min at-taurati, na at-taura, wa li uhilla lakum, kuma domin na halatta muku ba'dal ladzi hurrima alaikum, wani sashe na abin da aka haramta muku. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim. Kuri kaji wannan? To sa'annan sai ka koma a cikin Ali Imran, in ka duba aya ta 93.
Ya fata wala.
Sura 3 verse number 93. Ban ji me kace?
Na ce ai waɗannan hujjoji ma sun ma yi haka.
Ah no, bari in sauka sura 3 verse Yace kullu ta'ami kana ko ba ka da kuɗi da yawa a wayan?
To. A lafiya lau, lafiya lau.
Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila, yace dukkan abinci ya zan halaliya ne ga bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da Isra'ila ya haramta ma kanshi, min qabla an tunzala taura, shi ma kafin a saukar da at-taura. Qul fa'tu bit tawrati fataluha in kuntum sadiqina. Kaji wannan? To ga kuma wani lafazin na haramtawa da aka haramta muku abu wanda ba yadda za a yi abin ya zama halaliya. Shi ma in ka duba cikin izu na 53, izin yastabashiruna, wato a suratul Nisa'i sura 4 daidai kan aya ta 23, sai Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku iyayenku mata, babarka haramun ne ka aure ta, ba kuma inda za a juya ta zamanto halaliya. Ka gano wannan? Yace wa banatukum, da ƴaƴanku mata, wa akawatukum, da ƴan uwanku mata, yarka da kanwarka, wa ammatukum, da ƴar uwar babanka, yarsa ko kanwarsa, wa khalatukum, da ƴar uwar babarka, yarta ko kanwarta, wa banatul aki, da ƴar wanka ko ƴar kaninka, wa banatul ukuti, da ƴar yarka ko ƴar kanwarka, wa ummahatukum allati arda'anakum, da matan iyayenku da kuka sha nonon su, wa akawatukum min ar-rada'ati, wa ummahatu nisaikum, da kuma ƴan uwanku mata da kuka sha nono ɗaya, da iyayen matanku, warba ga sunan dai, warba ibukum allati fi wujudikum min nisaikum allati inna fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum, wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurur rahim. Kaga wannan haramta maka akai, kuma babu yadda za a waɗannan su dawo halaliya gare ku. Sura kuma Nisa'in aya 160 tace fa bizulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kaseera.
Sa'annan a cikin sura ta 5 aya ta farko, Ma'ida kenan, ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, sai ce ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Sannan kuma sura 5 aya 3 da na kawo maka ɗazu, hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Sa'annan idan ka ɗauki Ma'ida ɗin aya ta 26, daga aya 25 ce qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fa farqu bainana wa bainal qaumil fasiqin, qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan. Sa'annan a cikin Ma'ida in ka ji aya ta 72, ita kuma ita laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Hakika sun kafirta waɗanda suka ce Almasihu, suka ce lalle Isa shine al'ayin, lalle Allah shine Almasihu Isa ɗan gidan Maryam. Kaga Christianity ko? To tunda ya ce kafire ne, ya ce wa qala Almasihu, shi Masihu din ya faɗa ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbukum, ko bani Isra'ila ku bauta Allah mai renona mai renon ku. Innahu, yadda al'amari yake, man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ya hada Allah da wani, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Kaga kalmar haramun ya kawo, kuma ba za ta taɓa yiwuwa ya zamanto an halatta ta ba. Amma idan din in ka tsallaka aya ta 87, ya ce ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Sannan ma idan din aya 95, ya ayyuhallazina amanu la taqtulu sayda wa antum hurumun. Aya 96 ya ce uhilla lakum saydul barri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaikum saydul barri, an haramta muku farauta ta tudu ma dumtum huruma, mutuƙar kuna cikin harami. In kana aikin haji haramun ne kai farautar tudu, kuma ba yadda za a ta zama halaliya gare ka. Sannan sura 6 An'ami aya 119, wa ma kana lakum ay wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Sa'annan sura 6 verse 138, wa qalu hazihi an'amun wa harsun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha. Sura 6 verse 139, wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Sura 6 verse 140, qad kasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullah. Sura 6 verse 143, thamaniyata azwajin min al-ba'ni ithnayn wa min al-ma'z ithnayn qul az-zakaraini harrama amil unsayayni. Verse 144 a sura 6 din kuma, wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn qul az-zakaraini harrama amil unsayayni. Then verse 45, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman. Sura 6 verse 146, wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi zufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna. Sura 6 verse 148, sayaqulu allazina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una, suka ce wala harramna min shay'in. Verse 150, qul halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allaha harrama hadha. Sura 6 verse 151, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqtulu al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wa la taqtulu nafsa allati harrama Allah. Allah ya haramta kashe rai, kako ba yadda za a yi da Allah ya haramta kashewa kuma ya zama Sura 7.
halatta. Sai dai ko wajen yaƙin an ce aka yaki.
To kaga wannan exceptions kenan ko? Sura 7 verse 32, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Verse 33, qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Sura 7 verse 50 kuma take cewa wa nada ashabun nari ashabal jannati, yan wuta suka kira yan aljanna an afidu alaina min alma'i, suka ce ku zubo mana ruwa, aw mimma razaqakumullahu, ko abin da Allah ya azurta ku da shi. Qalu inna Allaha harramahuma, yan aljanna suka ce da yan wuta Allah ya haramta da abinci da ruwan alal kafiri ne ga kafirai, kuma kaga ba zai zama halaliya ba. Sura 7 verse 157 tace allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati, sai ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Sura 9 verse 5, fa idan salaka al-ashhurul hurum. Sura 9 verse 29, Yace qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah, sura 9 verse 36. Ita kuma tace minha arba'atun hurum. Sannan verse 37 tace innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi allazina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwatu iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Akwai kuma abin nan sura 14 verse 37, ita ma ta ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zizarin inda baitikal Muharram wala harramna min dunihi min shay'in, sura 16 verse 35. Then Surah 16 verse 115, innama harrama alaikum almaitatu, Surah 16 verse 118, wa alal ladzina hadu harramna, Surah 17 ita kuma verse 33, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Then Surah 22, Surah Al-Hajj verse 30, zalika wa man yu'azzim hurumatillahi. Surah 24 Nur verse number 3 tace azani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci bai aure sai da mazinaciya au mushrikatan ko mushrika. Wa zaniyatu, mazinaciya, la yankihu ba mai aurenta illa zani, sai mazinaci, au mushrik ko mushriki. Wa hurrima zalika alal mu'minin, Allah yake an haramta haka ga masu imani kuma ba a halatta ba, ka gane? Then Furqan kuma sura 25 verse 68 tace wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allah. Then Sura 27, Suratul Namli verse number 91 tace innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati allazi harramaha. Qasasi Sura 28 verse number 12 ita kuma tace wa harramna alayhi almaradi'. Sura 28 verse 57 tace wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakhattab min ardina aw lam numakkin lahum haraman. Sura 29 Ankabuti verse 67 ita kuma tace awalam yarau anna ja'alna haraman. Sai Suratu Tahrim sura 66 ita kuma tace ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. So far these are the places where ita kalmar haramun din ma ta fito a cikin Alkur'ani, a gane?
Na gamsu. To ai gafata malam, yanzu sai dai mu zama masu tambaya ala kulli halin, ba masu hafasowa ba. To gafata malam, wannan al'amari ai kawai dai mutum ya tayi karatu. Sannan gafata malam, ka wata tambaye.
To Allah ya sa na sani a riga.
Shin ita kalma a addini ta farilla ai akwai ta ga Alkur'ani, an faranta ko?
In aka ce farilla, kamar ka ce dole, an lazamta, ka ce an wajabta kenan.
Akwai ta cikin Alkur'ani kenan.
Farilla ƙwarai ko akwai.
To tunda akwai farilla cikin Alkur'ani, to ai kuma akwai wajibi inda kuma ake cewa an wajabta.
Haka ne. Idan ka ce farilla, lafazin farilla kamar ka ce abin nan doka ce, ka gane? Allah ishin fiɗa da ishin fiɗa kuma ba wanda ya isa ya gotar da dokar yadda i faɗa ɗin nan haka ike so a yi amfani da ita, ka gane?
To na'am. To ita kuma an wajabta ba?
Kamar da Eh?
wajibin Me ke bambancin su da an wajabta?
Naji, kamar da ice kaga waccan sura 66 da na baka ta ƙarshe a cikin zancen wancan, ai yayi zancen qad faradallahu, Allah ya farlanta muku tahillata aymanikum, ka gane? Wallahu maulakum. To muka ɗauke su, kaga sura 2 Bakara ta fara zuwa da zancen farilla, verse 236, ya ce la junaha alaikum, ba laifi akan ku, in dallaqatumun nisaa, in kuka saki mata, malam tamassuhunna aw tafaridu lahunna faribatan. Anan fariba sadaki kenan, tunda sadaki dole ne, hukunci ne na dole da Allah ya dora wa maza su ba wa matansu. Aya ta 237 a Bakaran ta ce wa in tsallakatumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad farabtum lahunna faribatan fa nisfu ma farabtum. Sannan zancen raban gado in sura 4 aya ta 11, yusikumullahu fi auladikum lizzakar mithl hadhil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin aba'ukum wa abna'ukum.
Da Allah ya shimfiɗa rabon gadon, sai yake abin nan, la tadaruna ayyukum aqrabu lakum naf'an, sai yake faribatan, farilla ne, wato dole ne a raba gado yadda Allah ya shimfiɗa shi ɗin nan, faribatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. Sannan in sura 4 din, suratul nisa, in ka je aya 24 da ya ce wal musanatu minan nisa'i, kan izu na 52 kenan, illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna, shi ma sai ce faribatan, wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil fariba, inna Allaha kana aliman hakima. Sai kuma suratul Tauba, sura 9 verse number 60, shi kuma ya ce innamas sadaqatu, dukiyoyin sadaka yadda za a raba zakka, ya ce lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Ita ma sai ya ce faribatan min Allah, dole ne, doka ce daga Allah. Sai ya ce wallahu alimun hakim, Allah mai ilimi ne kuma gwani. Sannan akwai wani lafazin da Allah yake amfani da shi, maimakon ya ce ya farillanta muku, ya zo da lafazin farilla din, sai ya ce kataba ko kutiba. For example, a Bakara sura 2 aya 183 ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda suka imani, an wajabta muku, an rubuta muku azumi. Kenan an rubuta shi akan ku, an wajabta shi akan ku. Ka gane? Shi ma lafazin abin da yake nunawa, wato tilasti yake nunawa. Ka gane wannan? Saboda haka kenan yanzu idan aka yi amfani da farilla, an ce an tilasta. In aka yi amfani da kutiba, shi ma an ce an wajabta. Ka gane? Sannan kuma
Kamar dai ga Turanci kenan, mu ce kalmomin me suke da suna nan, muna da synonyms ne kenan.
They are synonymous, yes.
Yawa, synonymous words ne.
Yes, tunda duka kusan they refer to almost the same meaning.
Meaning, but different in abun nan.
Different Yes.
letters ba.
Ka samu kalma wacce take guda biyu ko uku, they are not the same. They have different spelling, but they are having the same meaning. For example, na kutiba, in kaga sura 2 verse number 176, I mean verse 178, ta ce ya luzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, ranko na kisa, in aka ce an kashe mutum, Allah ya wajabta yadda za a yi. Again, sura 2 verse 180 ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya. Sannan 183, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ka gane ko? Yawa, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, sura 2 verse 187. Sannan sura 2 verse 216 ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yin yaƙi amma ku kun kyamace shi, kun ƙi shi, ba ku son ku yi. Then sura 2 verse 246 ya ce alam tara ila al mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu lin nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu. Ka gani? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alaihimul qitalu. Nan na tilastawa ne. Then verse 282, zancen dain na bashi in sura 2. Ka gane ko? So abin da take nufi, wato wajabtawa. Alal misali, sura 3 verse 154, ita kuma da ya ce summa anzala alaikum min ba'd dhammi amanatan nu'asan, can cikin ayar sai ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatl. Ka gane? Sannan sura 4 verse 66 a cikin Nisa'i ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Saboda falamma kutiba alaihimul qitalu ba 77 kenan a cikin sura. Duka dai magana ce ta an wajabta. A kuma aya ta 127 a suratul Nisa'in yake cewa wa yastaftunaka fin nisa'i qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Ka gane wannan karin kenan. So To shi ma haka.
Alhamdulillah, to na gane waɗannan kalmomi daidai synonymous words ne.
They are synonymous, yes.
To alhamdulillah. To sannan kuma gafata malam, maganar Qur'ani. Na ji wani wa'azin ka wanda kai a nan Murjana.
Murjana.
Kaduna, hanyar
Hanyar in ka bar Kaduna za ka Abuja, yes.
Eh, ƙwarai. So akwai wani bayani wanda kai akan cewa wani ya zo ya tambaye ka, an ce shi Alkur'ani yana ɗauke da komai, ka ce profesa ma ne.
To
An ce bayani ala kulli shay'in, ya ce to a kawo mai inda ake yin kuɗi.
Inda ake yin
To sai shi profesan yake cewa to ya ake kuli cikin Alkur'ani? Kai ka an kawo abun nan din magana. Haka kana cikin wa'azi ne kake magana. Sai kai ce to ai shi Alkur'ani yana magana ne akan addini. To sai kuma na ji wasu malamai suka ce a'a. An ce akwai wani wanda ya taɓa irin wannan tambayi, ya ce to ya ake yin jirgi?
Ya ake yin
Alkur'ani, tunda jirgi cikin Alkur'ani.
Jirgi?
Eh.
Aeroplane?
Eh.
Okay.
Eh.
Yes.
To shine sai wani malami sai ya bashi ansa. Ya ce mai fasalu a halar zikri in kuntum la ta'lamu. Wannan ansa ya ce yanda ake jirgin akwai shi, amma ai Alkur'ani abin da ya ce abin da ku sani ba ku tambayi ma abota sani. Shine yake cewa to wannan ansa ta yi daidai da tambaye.
Ansar ba ta yi daidai ba. Ka gane ko? Dalili shine cewar ita ayar da na kawo a wancan wa'azin da kace na Rijana tana cikin Suratul Nahal, sura ta 16, daidai kan aya ta 89 ce. Allah ce wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim, kuma ranar da muke tayarwa cikin kowace al'umma mai ba da shaida a kansu ɗan cikinsu kuma. Waje ina bika shahidan ala ha'ula'i, Allah ya ce da annabi za mu zo da kai, kai kuma kai ne mai shaida akan waɗannan. Wa nazzalna alaykal kitaba, Allah ya ce mun sauka maka da littafi tibyanan li kulli shay'in. Ka gane? Ya zamanto bayani ne shi na dukkan komai, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahamatan kuma rahama ne, wa bushara farin ciki ne lil muslimina ga musulmai wanda suka miƙa wuyansu ga Allah. To wannan aya kulliyale ta tabbatar da cewa Qur'ani tibyanan ne amma li kulli shay'in, kuma wa hudan wa rahmatan wa bushara lil muslimina. To cewar da aka yi shi bayani ne ga dukkan komai. Abinda nake ƙoƙarin nuna shine ai Qur'ani bayani ne ga dukkan komai, amma na al'amarin addini, tunda Qur'ani littafin addini ne. Ka gane ko? To faɗin cewa wato tibiyanan bayani ne li kulli shay'in na dukkan komai. Su kansu malaman, misali in ka ɗauki kamar tafsirin Zamakhshari, shugaba ne sosai, babban jagora ne, Imamul Mu'tazila, babban jagora ne a ɓangaren luga. Malaman Larabci suna tara masa, suna dogaro da shi, wato shi is an authority in ana maganar luga. A gane ko? To a tafsirinsa da na wannan ayar, wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim, shahidan alaihim min anfusihim, mai ba da shaida a kansu ɗan cikin su, sai ce ya ani nabiyuhum, wato annabin su, li'annahu kana yab'asu, saboda Allah ya kasance yab'asu yana tayar da anbiya, yana tayar da annabawa al'ummam na al'ummomi fihim daga cikin su, minhum ɗan cikin su kuma. Yace waji ina bika ya Muhammad, yace mun zo da kai, kai kuma sai yace ya Muhammad, annabi Muhammad, shahidan ala haula'i, ai ala ummatika. Tibiyanan ɗin nan da Allah ya ce Qur'ani ya zama bayani, sai shi malamin ya ce bayanan baligan, wato bayani ne gamsashe wadatacce. Wa nazir, ya ce kwatankwacin irin wannan magana ita ce wato ta tibiyanan tilqa'a, tibiyan tilqa, ka gane ko? Fi ƙasar awwal, wato tibiyanan tilqa, ta din wasalin kasa ce da ita. Yace wa qad jawaza Zajjaj fatahu fi ghairi alquran, yace in ba Qur'ani ba a iya sa wannan ta din ta koma fata a ce tabyanan, amma Qur'ani dai wasalin kasa ne take da shi tibyanan.
Da kansa sai kawo cewa to in da za a ce kaifa kana alqur'ani tibyana, ya aka qur'ani ya zama bayani ne li kulli shay'in na dukkan komai, sai ibada ansa ya ce al ma'ana abin da ake nufi annahu shi qur'ani bayyana yayi bayanin kulla shay'in dukkan komai min umuri dini na daga al'amuran addini. Ka gane? Saboda haka abin in ka koma ka kallaci abin Qur'ani kamar yadda na faɗa ba littafi ne na koyon kafintanci ba, ba littafi ne na koyon gini ba, ba littafi ne na koyon aikin likita ba, ba littafi ne na koyon mechanical engineering ba, ba littafi ne na koyon art and designing ba, ba na koyon keken ɗinki ba. Ka gane? Littafi ne na gyara rayuwar al'umma. Littafi ne wanda ya ƙunshi umarni da hani yadda mutane za su rayu su addini irin yadda Allah ya shimfiɗa. Ka fuskanta? To wannan shine gaskiyar magana. Can fas'alu ahlaz zikiri kuma in kuntum la ta'lamuna. Ai shi ko abin da Allah yake nufi a nan, ku tambayi ma'abota sani in kun kasance ku ba ku sani ba. To menene azzikir din? Ka gane? Ya kamata mu bincika mu ga to menene azzikir din? Cewar ku tambayi ma'abota zikiri, ma'abota ambato idan kun kasance ku ba ku sani ba. Ahlaz zikiri. Ku tambayi ma'abota sani, ma'abota zikiri in kuntum la ta'lamuna idan ku din ba ku sani ba. To menene azzikiru din? Ko ba gaskiya ba? Yana buƙatar mu ga to da aka ce ku tambayi ma'abota zikiri to menene azzikir din? Shi ko Allah da kansa sai fassara mana ma'anar zikir din idan ka je suratul Nahl waccan dai da muka fara magana akan ta. Ka gane? Saboda ai a nan din ne dama yi maganar cewar ku tambayi ma'abota zikiri din in ya zama to ku ba ku sani din ba. Ya fassara me ma'anar zikir din. A sura ta 16 daidai aya 43 ya ce wa ma arsalna min qablika, annabi ba mu aika kafin kai ba illa rijalan sai maza nuhi ilaihim da muka musu wahayi. Fasalu ahla zikiri, ku tambayi ma'abota zikiri in kuntum la ta'lamuna idan ku kun kasance ba ku sani ba. To me zikiri? Sai ka dawo sura ta bayanta, suratul hijr kenan, sura ta 15. Ita kuma daga daidai kan aya ta 6 Allah ya ce wa qalu, kafirai suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, ya kai wanda aka saukan maka da azzikir, innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci ne. Kaga me zikiru kenan?
Alqur'ani.
Kaga alqur'ani kenan. Sannan in ka zo aya ta 9 a cikin surar dai, sura ta 6 aya ta 15 din suratul hijr, cikin sumunin farko a rubu'in farko na izu na 34, izu ruba ma ya wadda lazina kafaru, daidai aya ta 9 sai ce inna nahnu nazzalna zikira, lalle mu ne muka saukar da azzikira wato alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu din mu ne masu kiyaye shi alqur'ani. To kaga kenan menene azzikir kenan?
Alqur'ani.
Alqur'ani. To sai Allah ya ce fasalu ahla zikiri, ku tambayi ma'abota ne.
Ma'abuta alqur'ani.
In kuntum la ta'lamuna, idan ba ku san shi ba. Da haka Yawwa, to wata kila ina ga zaka gane abun a yanzu.
alqur'anin ba.
That is it.
To anan to na fahimta. Alhamdulillah. To gaba ta malam, na dai ji kana cikin mutane dan akwai wata tambayar dai, to amma dai kuma so na ga kamar dai kana cikin mutane.
Malam
Eh, ina nufin dai kada in cinye masu lokaci.
To ya aka ka gane a cikin mutane ne?
To ai malam, na san duk inda kake bai kake da fatawoyi da karatu da mutane ƙwarai da gaske.
Nan na zo na
kuma in ƙara ko ya ɗaya.
Na zo na yi fakin mota ta ne, ina fitowa daga mota ka kira ni. Nan a jikin mota ta nake, ba ma shiga cikin gidana ba. Ina tsaye a jikin mota ta ƙwarai da gaske.
To malam, bari in ƙara ainihin wata tambaya.
To Allah ya sa na sani ita ma.
Eh, insha Allah. To gafata malam, tambayar da nake watan kamar ainihin zaka ji inda suke mamu ƙalubale, wai malamai na alkur'aniyon to suna ɗaukar wasu maganganu masu zafi suna ɗora ma musulmi, kamar irin ainihin hukunci ko kuma mummunan magana wadda Allah ya yi makafirai.
To.
To A matsayin mutum na musulmi sai ya aikata irin aikin da wancan kafirin ya yi. To shi ma za a iya ɗora mai wannan magana duk da akwai hasken musulunci da imani tare da shi.
Shi Allah fa cewa wanda ya yi kaza kaza ne, haka ne?
Na'am.
Yanzu idan Allah ya ce ɗan caca zai shiga wuta, wanda yake caca zai shiga wuta, to ai ko limamin garinku ne yake caca, in ka zo wa'azi ka ce ɗan caca zai shiga wuta, ba da shi kake ba, da duk wanda yake caca kake. Saboda haka in yayi caca da shi ake. Ka gani? Shi Qur'ani ba ruwan shi. Qur'ani zai ce me yin kaza ga sakamakon sa. Wannan me yin kazan ko waye, ko babanka ne da shi ake, ko malaminka ne da shi ake. Shi Qur'ani ina ruwansa, bai da kunya, bai da tsoro. Ka gani? Aya in za ta iya kuwa, ko kai ne wa'azin in ka san kana yin caca a ɓoye, to ka zo gurin da aka ce mai yin caca zai shiga wuta, ka san da kai ake kai ma. Ina ruwan Qur'ani?
Shi kuma ba wanda ke shiga wuta sai kafiri.
Wannan shine gaskiyar magana.
Saboda haka da kafirin da bai da Allah ba ya sha giya ya zina da musulmin da ya sha giya ya zina, matsayinsa ɗaya.
Dukkan su sun juya wa dokar Allah baya. Haka magana take. Yes, of course. Ko shakka kada kai akan wannan.
To gafata malam, sai kuma wani karatu wanda tare da ni aka yi shi Kano lokacin da muka zo nan Kano daga Kaduna. Ka yiwo gaba na yau baya. Akan maganar masu laifi, innal mujrimuna ɗin nan.
Innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna, a cikin sura ta 43 kenan, suratu Zukrufi, aya ta 84. Yes.
To ni gafata malam, sai na ga yanda kai ta kawo mujirmai mujirmai mai laifi, ko yaya laifin yake, ko shine mujirmi.
Oh yes, ƙwarai kuwa, haka yake mana.
To malam, to sai na ga to waiwa ma zai shiga aljannan nan?
Sai wanda ya tsare dokokin Allah.
To ai baka ba su tsaro, gafata malam.
Ko ba su tsaro aka tsare kuwa? Ai a cikin Qur'ani zaka karanta mutane da dama sun tsare dokokin Allah, ga annabawa nan da salihan bayi, duk mutanen da Allah ya ba da labarin su a Qur'ani yan aljanna, ai sai da suka tsare dokokin, suka bi abin da Allah ya ce. Yes. Haka yake.
To wallahi gafata malam, ni dai da na tsaya na yi tunani ne tunani na ce kai, ceton nan kawo in dai haka ne, to ceton nan sai an cece mu. To saboda Allah gafata malam, tun da aka
Ya ma gaskiya malam Shehu Dan Musa.
Na'am.
Magana ta gaskiya, ka karanta Qur'ani, ka fahimci Qur'ani, duk abin da Allah ya ce a yi ka rinka yi, duk abin da Allah ya ce a bari kuma ka bari. That is the answer.
To.
Yes.
To ai yanzu mutum ya yi wata cutar wadda ta baya, Allah bai ya laifin wani.
Da duk laifin da kai ma Allah, in ka roƙe shi ya yafe maka, zai yafe maka da sharaɗin.
Ko da wani mutum ya cuta.
Kowaye, da kai da kaya duk ba mallaka wuya ba ne, in ji Bahaushe.
Nan gaskiya ne, ga fata mana.
Yes, haka ne.
To ai ina ganin malam sai in baka ka shiga cikin gida dai.
Misali kana shakka ne kamar tunda ana ganin idan ka cuci wani mutum sai aka ce Allah baya yafe laifin wani ko menene wani wani tunani ne
Eh, Allah suna cewa Allah zai yafe laifin wani akan wani. Da misali wani ya je ya sace kuɗin wani.
Yawwa.
To kai mutumin baka gan shi ba.
Yes.
To baka zuwa ka ce ba ko ma dai yana nan, dole shi dai wanda kai laifin sai dai ka je wajen shi ka ce ya yi ma, in ya yi ma shi ne ya yahu.
sai Allah Idan kuma in
amma in dai baka je ka sa mutumin nan bai ce ya yi, to shi Allah ba zai yahi laifin wani ba.
To kaga kenan akwai kenan laifin da ya fi ƙarfin Allah ya yafe shi. To bari mu duba wannan shi ma a ɗan gurguje. Na farko in ka duba sura 5 Ma'ida, tunda ka kawo maganar sata sai mu maganar sata ko? Sura 5 daidai kan aya ta 38 ce ta maganar sata. Allah ya ce wasariqu wasariqatu, da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqata'u aydiyahuma. Allah ya zancen yanka hannunsu, jaza'an sakamako ne bima kasaba na kalan min Allah. To yanka hannunsu wannan sakamako ne bima kasaba na aikin da su biyun suka aikata, na kalan min Allah, horo ne daga Allah. Kaji wannan? Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hukunci.
To
a gaba daidai aya ta 39 sai ce faman taba. Me kenan da Hausa?
In sun tuba.
Wanda ya tuba min ba'adi bayan zaluncinsa, Ya yi zaluncin, ya yi satar, ba san shekara nawa yayi yana sata ba, to amma sai ya tuba, wa aslaha, ya gyara, ya zama ba barawo ba, ya nemi sana'a ta dogaro da kai, ya gyara rayuwar shi.
wanda ya tuba
Sai Allah ya ce fa inna Allah, lalle Allah ya tubu alaihi, zai karɓi tubansa. Idan kana shakka sai ya ce inna Allah gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Wataƙila masu wancan tunanin sun ce to ai da ya saci kuɗin Bello, Bello ya mutu, kuma ya saci kuɗin Malam Shehu, kuma yanzu Malam Shehu baya garin nan, ya bar ƙasan nan. To ya wannan mutumin idan ya ji wa'azi ya nutsu ya tuba ya daina sata, kana nufin shi kenan shi ba rahamar Allah, ba zai shiga aljanna ba tunda ya saci kayan Bello, Bello kuma ya mutu? No, sai Allah yake gaya maka a aya ta 40 ta ci gaba da wannan din, ya ce alam ta alam, ba ku sani ba ne, annallaha, cewa shi Allah, lahu, shi ke da mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa, wato da samman nan da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu na waye?
Na Allah ne.
To sai ce ya da wanda ya isa ya daga hannu ko ya magana?
Babu.
Yace yu'azibu man yasha'u, yana azabtar da wanda ya so, wa yaghfiru liman yasha'u, ya gafarta ma wanda ya so, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai cikakken iko ne akan komai. Dan haka ina mai tabbatar maka idan Allah ya ce ya yafe to ta yafu. A yanzu nan da a ce za ka zo, bari in misali da kai, mahaifinka na da rai?
Wallahi ya rasu malam.
Ya rasu. To amma kana da ɗa ko?
To.
Kana da ɗa?
Shi ma ya rasu.
Shi ma ya rasu. To bari mu ajiye zancen ɗa da uba, sai ni yanzu ni da muke magana da kai. Ina jin idan da za a samu wani ya maka laifi, ka zo wato kana neman ka ɗau fansa, idan ni na ce kai Malam Shehu ba mutuncin ka ba ne, ba girman ka ba ne, ka haƙura ka ƙyale shi, Allah zai saka maka. Wataƙila ina da kimar da zan iya sa ka haƙura. Haka ne?
Haka ne, haka ne.
Ko za ka ɗau fansa ni in yafe, in nace na yafe kuma ta yafe.
Haka ne.
Ko ba haka?
Ana haka.
Idan za ka yi abu ko wani ya maka laifi, kana son ka ɗau mataki, babanka ice da wancan ɗin kai tashi ka tafiya ka. Ya kashe magana.
An gama.
Ba an gama ba?
An gama. An gama.
To mutum ma kenan sai kuma Allah kana ina idan yanzu aka samu wani yayi laifin kisan kai, laifin da za a kashe shi a ƙasar nan Najeriya, laifin a kashe shi, kotu ta yanke masa hukuncin kisa. Shugaban ƙasa akwai abin da constitution ya tanada, presidential pardon. Idan shugaban ƙasa ya ce ya yi pardoning ɗinsa, ya yafe masa, ta yafu har abada, ko ba haka ba ne ba?
Ya ƙwarai kau.
Ya yafu. Kana ina akwai ya sunansa wani gwamna a cikin jihohin nan na kudanci ne ko ina ne, ba an yanke masa hukunci ba, wani shugaban ƙasa ya yafe masa kuma ta yafu.
Kwarai ma kau, au'a. Ga wannan ma.
Ya ba ta aka yafe masa ba kuma ta yafu.
Kwarai ma kau.
To sai Allah ne bai da ikon ya yafe laifin wani akan wani?
To malam, yanzu dai kamar Allah yana yin ceto kenan, amma a nan inda muke nan duniya.
Ina zuwa, ka san wancan duka misalai ne na baka ko? Ban ka maka aya.
Eh, haka ne. Haka ne.
To ya kamata yanzu ƙarfe 12 ta yi daidai, bari mu rufe da wannan abin nan din. Tun da wancan misali na baka akwai buƙatar mu samu aya ko da guda ɗaya ce, ko ba ka ba ne ba?
Eh, haka ne gaskiya.
Duba sura 39, suratul Zumar, daidai kan aya ta 53, Allah ya ce, Kul, annabi ka ce, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka yi barna, waɗanda suka yi barna a karan kansu, ya ce la taqnatu min rahmatillahi, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, saboda inna Allah, lalle shi Allah, ya gafiru zunuba jami'an, yana gafarta zunubai gabaki ɗayan su kaf dukka.
Nan hadda ma shirkai.
Komai ka nemi sai Allah ya yafe maka, duk laifi zai iya yafe maka. Kuma in kana shakka a gaban ayar a ci gaban sai ce inna Allah innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah din mai gafara ne kuma mai shirkar da ka kawo koma cikin abin nan suratul Furqan, ita kuma wato sura ta 25 da Allah ya fara lissafo siffofin bayinsa na ƙwarai a daidai aya ta 63, ya ce wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi hauna Bayin Allah mai rahama su ne masu tafiya akan ƙasa cikin nutsuwa. Wa idza khatabahum jahiluna qalu salam. In jahilai suka zo musu da magana, sai su ce da su, kai, mu zauna lafiya. Suka je, in ka je ta 68, sai ya ce wallazina, su ne waɗanda la yad'una ma Allahi ilahan akara, ba sa wato kiran wani abin bauta tare da Allah, ba sa yin shirka, ba sa haɗa Allah da wani. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harama Allah illa bil haqq. Bayan shirka da ba sa yi, ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta sai in akwai dalili daga Allah. Kaga laifi biyu, ga shirka ga kisan kai, duk ba sa yi.
Ga kishin kai.
Na uku ya ce wala yaznun, ba sa zina. Kaga laifi uku ko? Ga shirka, ga kisan kai, ga zina. Yace mutanen kirki bayan Allah ba sa yi. Sai ce to wa man yaf'al zalika, wanda yake aikata haka, yayi shirka, yayi kisan kai, yayi zina, yalqa asama, zai haɗu da mummunan sakamako. Aya ta 69 tace yudha'af lahul azabu, za a riɓanya masa azaba yawmal qiyamati, ranar alkiyama, wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama a ciki a wulakanci. Kana ji? Da shirka da kisan kai ba tare da dalili ba da kuma zina. Amma aya ta 70 sai Allah ya ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba. Ashe wanda ya tuba din ya tuba daga shirka da kisan kai da zina. Yace wanda ya tuban, wa amana, yayi imani, wa amila, ya aikata amalan salihan, aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Waɗannan sai Allah ya musanya duk miyagun ayyukan su su koma na ƙwarai, koma la duk zunuban da yayi, maimakon a shafe su ma ba shafe su za a yi ba, sai a musanya su Su koma kawai su masu kyau.
su ma koma masu kyau.
In yayi zunubi a rubuta masa zunubai miliyan 100, to yanzu ba goge su za a ba, sai a mayar da su su zama lada miliyan. Yake kuma wa kana Allahu gafurar rahima, inda mai shakka yake Allah ya kasance mai gafara mai rahama. Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba, to lalle zai tuba zuwa ga Allah tuba sosai.
To gafarta mal, na'am, watan to waccan aya wadda ta zo akan cewa Allah baya ansar tuban mai shirka ko bai gafarta mai shirka ba ta gwara ba kenan ana.
Ai ba inda Allah yake baya amsa tuban mai shirka, babu gurin duk cikin Qur'ani.
Ko ba inda Allah ya ce bai ya ta shirka.
Ya faɗa, ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah ta'ala baya gafarta ai shirka da shi, amma wa yaghfiru, yana gafarta ma duna zalika akan abin da ba haka ba. A cikin sura ta 4, suratul nisa'i, izu babu laifin da Allah ba zai yafi maka ba, amma in ka mutu ne da shirka, kamar yadda sura hudun ta faɗa aya ta 48, inna la la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan ka mutu kana yi ba zai yafe maka ba, amma in kan ka mutu ka tuba, Allah a shirye yake yafi da duk wani
laifi. Nan ba gwara ba ne.
Har shirka ba gware ba ne ba, babu, ai babu gware a cikin Qur'ani.
Na'am, to gafarta malam, ita tuban nan ya ake yin ta?
Shine ka daina laifi, ka roki Allah ya yafe maka wanda kai a da, kuma yanzu ka daina.
A daina kawai a bayi.
Kwarai da gaske kuwa.
To menene bambancin tuba da istighfari?
Duk abu ɗaya ne. Tuba ka daina yi, istighfari ka roki gafara, ka roki a yafe maka.
To ina hukuncin wanda ke zuwa yau ya sha giya, ya zo ya ɗauki carbi yana astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, yana yin wannan ko astaghfirullah kuma gobe ya sake?
kuma gobe Ya rena wa kansa hankali, dan addini ai ba wasa ba ne. Shi Allah ya ce tubu ila Allah tawbatan nasuha, in za ku tuba, ku tuba tuba mai kyau, in ba wannan tuban kai ba, ba ruwan Allah.
To amma gafarta malam, watan tunda dai yanzu ga misali ka kana law, ka san psychology bakin gwargwado. To akwai wani hali wanda ɗan adam ke shiga wanda idan disease ta kama mutum ta zina ko ta sata, ga lokacin zai daga lokacin ma da zai aikata abun, out of sense zai yi shi. Mutum kawai sai dai a tsince shi ya aikata abun.
To ai kuma da ka san akwai psychosexual disorder. Psychologically, ka gane, sai ka mutum misawal barka dare, abu lafiya, yawa bai ta ina gajiya, ka gane ko? Psychosexual disorder wata rashin lafiya ce wacce ta shafi, it is under psychology. Za ka iya ganewa, sai ka ga mutum yana yin Lalata da dabba, you understand, ko da Ko da under age.
Eh, akwai wannan. Eh, kananan yara, kwarai mako.
Psychosexual disorder, kwakwalwar ba lafiyayya ba ce, amma fa inda ta zama ba lafiyayya ba sai in a bangaren irin wannan sexual activities, illicit sexual activities, ka gane?
Haka masu sata suna da wannan abin suma.
To ai dama addinin Musulunci gabaki ɗaya is a test. Ai gaba ɗaya Musulunci jarabawa ce. Abin da kake so a hana ka dan a ga za ka iya. Gabaki ɗaya idan ka ɗauki aljannar da yadda za a shige ta, ai it's not easy, ka gane? Lokacin ka duba cikin abin nan, wannan zi'ati nan, izu 2, sura ta 79, ka ji wani guri da Allah ya tashi magana, sai yi wata magana very clear yadda kawai da ka karanta za ka gane Musulunci wato is a matter of test, testing ɗinka ake, capacity da capability ɗinka na iya gujewa abin da Allah bai so da iya aikata abin da Allah yake so komi wahalarsa.
Eh, wallahi.
To na kira ka ne don mai rounding up kawai in karanta maka ita waccan ayar, sai ta zama kaga 12 ta wuce, dana ce 12 za mu tsaya.
Eh, 12 da minti 10 ma.
Da minti 10 yanzu, eh. Ita a wannan zi'atin in ka duba abin da Allah ya ce, fa idza ja'at tammatul kubra, a daidai aya ta 34, yayin da uwar masifu ta zo mafi girma, bala'in tashin alkiyama kenan. Allah ce yau mai tazakkarul insanu ma sa'a, ran da mutum wanda ya manta da Allah, bai bi shi ba, bai bi Allah ba, zai tuna da ma sa'a, abin da ya aikata. Sai ce wa burrizatil jahimu, za a buɗe wutar jahimu, liman yara, ga wanda zai ganta. Fa amma man ɗaga, to amma duk wanda yayi ɗagawa, ya ƙetare iyakar Allah, an ce yayi ya ƙi, ko an ce ya bari ya ƙi bari, wa asarar hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira din, to fa innal jahima hiyal ma'awa, wutar jahimu ita ce makomarsa. Kaga an gama da shi ko? Sai ce wa amma man kafa maqama rabbihi, amma wanda ya ji tsoron matsayin Allah ne renansa, wa nahan nafsa, ya hana zuciyarsa, anil hawa, bin abin da take so. To kaji point, shi dama Musulunci isa test, ko da ka ji tsoron Allah, sai ka hana zuciyarka bin abin da
Umarni da hali.
To wannan fa innal jannata hiyal ma'awa, wannan to aljanna ita ce makomarsa. Dan haka wani psychosexual disorder ne duka ba yana yi ne dan yayi satisfying abin da zuciyarsa take so ba, to dole sai ya bari, dole sai ya bari, ka gani? Tunda la yukallifu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora mare sai abin da za ta iya. Tunda ya ce ya bari, Allah ya san zai iya bari ne. So in ka duba wannan zi'ati sura 89, a na min sura number 79 verse 34 to 40, za ka warkar da wannan tambayar taka ta ƙarshe, a gane? Yawwa.
So a wannan yanayin sai ya barin.
Shi ne ba to baka ji ayoyin da na karanta maka ba, wani hannafta anil hawa, ko baka gane gurin ba?
To.
Yes.
Ikon Allah, wanda ya gaza barin watan dai wannan kila yana da rabon shiga wuta kenan.
Kenan ko haka dama ayoyin suka faɗa.
Allahu akbar. To Allah saka da alkhairi.
Amin, na gode Malam Shehu.
Kwana lafiya, Allah saka ma da alkhairi.
Amin, amin, Allah ta shi mu lafiya. Salam.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, na gode.
Allah ya ƙara mana imani ƙwarai.
Malam, na daɗe a waje. Na yi shiga gida zan yi. Wallahi. Eh, a daga Katsina dan Musa, karamar hukumar dan Musa. Eh. Na kulle mota ko?